Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ga mu ɗauke da wani sirri na Yasin mai matuƙar ƙarfi wanda ake kira da Yasin Lamaka Fanjalu, wato Yasin mai Lamaka Fanjalu, Yasin mai rauhanai kenan, ko kuma a ce Yasin mai ribas, ko kuma a ce wato Yasin mai dashilamu shashenmu duka ya tattara, ko Yasin mai rauhanai. To wannan sirrin Yasin babban sirri ne, ana aiki da shi ne akan buƙata mai girman gaske. Insha Allah sirrin Yasin ne mai matuƙar ƙarfi da amfani bi iznillahi ta'ala, kuma duk wanda ya wannan sirri to buƙatan shi zai biya kamar yankan wuƙa da izinin Allah ta'ala. Yanzu za mu shiga bayanin sirrin Yasin ɗin. Shi wannan sirrin Yasin ɗin haƙiƙa ana yin shi ne akan buƙata kamar da na faɗa wadda ta gagara, ko kuma wani jalabi da ake nema na wani abu da ake so a rayuwa, ko arziki, ko kuma mulki, ko kuma kake so kana so Allah ya ɗaga darajanka a wannan shekara, ko kuma kana so wato ka samu alkhairi ne masu tarin yawa, ko kuma wani buƙata dai babba kamar yadda na yi bayani insha Allah, kuma buƙatan ko daga gun mutum ne ko aljani, to da yardan Allah ta'ala wannan buƙata zai biya. Wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne. To yanda ake aikin sirrin shine bayan an yi tsarkake jiki da sarki, ana fara aikin waton daga ranar Lahadi zuwa Asabar kenan za a ce. To yanda aikin yake, bayan ka yi alwala ka zo ka gabatar da miftahul amali, za ka wato karanta suratul Yasin. Ya aikin ana yin shi tsawon kwana 5 ne lalle. Ko kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 7. Yawa bayan ka zo ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta Yasin ƙafa Yasin daga aka fara karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 70. Sannan kuma sai ka karanta amanar rasulu zuwa ƙarshe kafa 7. Sannan sai ka karanta waton Yasin, za ka fara bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anul Hakim zuwa dai mubin na farko, zuwa mubin na farko. Sai ka tsaya wannan wurin, sai ka yi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya wannan aya kenan na farko na Fatiha kafa 313. Sannan kuma sai ka karanta ajib ya rauka ya ilo wala jinnu mazhabu kafa 313, adadin jalasa kenan. Sai kuma ka karanta ajib ya duhai ɗan kai layalin 333. Sannan sai karanta ya ɗashilamu shashamu 333. Sannan sai karanta ya lalɗahaɗilu ya lalɗahaɗilu 333. Sannan sai karanta Ya lamaka fanjalu 333. Sai ka sake tashi ka yi alwala, ka dawo ka karanta, ka sake ka zo ka dawo ka fara karatun daga farkon Yasin har zuwa mubin na biyu. Idan ka zo kan mubin na biyu, wato za ka fara alwala na biyu, za ka fara karatun Yasin ɗin tun daga farkon sura zuwa kan mubin na farko. Yawwa, sai ka tsaya a wannan wurin, sai karanta Ar-Rahmanu Rahim kafa 333, sannan sai karanta Ajib ya Jibrila wala jinnu marratu kafa 333, sannan sai karanta Ajib ya duhai ɗan kai layalin 333, sannan sai karanta ya ɗashlam shashamu 333, sannan kuma sai karanta ya mahaɗa ɗilu 333, sannan sai karanta ya lamaka fanjalu 333. Sannan sai ka sake tashi ka yi alwala, ka dawo ka fara karatun Yasin ɗin daga farko zuwa kan mubin na uku. Sai ka tsaya a kan mubin na uku, sai ka karanta Maliki Yawmiddini 333, sannan sai Ajibiya Shamsa ya ila wal jinnu Ahmar 333, sai kuma karanta Ajibiya Duhai ɗan kai Ajib ya duhai ɗan kai layalin 333, sai karanta ya ɗashi lamu shashamu 333, sannan sai karanta ya lamaka fanjalu. In ka karanta ya ɗashi lamu shashamu 333, sannan sai karanta ya ka haɗa ɗilu 333, sannan sai karanta ya lamaka fanjalu 333. Sai kuma ka tashi ka sake zuwa ka yi alwala, ka dawo ka fara karatu daga farkon Yasin zuwa waton kanya zuwa kan mubin na huɗu. Sai ka tsaya a wannan wurin, sai karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in 333, sannan sai karanta Ajib ya Mika'ilu wala jinnu burkanu 333, sai kuma karanta Ajib ya ruhai ɗan kai layalin 333, sannan sai karanta ya dashi lamushashin 333, sannan sai karanta ya kaɗa ɗilo 333, sannan sai karanta ya a za karanta ya faɗa ɗilo, sannan sai karanta ya lamaka fanjalo 333. Sai ka sake tashi kai alwala, ka dawo ka fara karatun Yasin daga farko zuwa mubin na biyar. In ka zo kan mubin na biyar, sai ka tsaya a wurin, sai karanta Ihdinas siratal mustaqim 333, sannan sai karanta Ajib ya sarfa ya ilo wal jinnu shamaharushu 333, sannan sai karanta Ajib ya ɗo haiɗan kai layalin 333, sai karanta ya ɗashi lamu shashamu 333, sannan sai karanta ya na haɗa ɗilo ya na haɗa ya na haɗa ɗilo 333, sannan sai karanta ya lama gafan jalo 333. Sai kuma ka sake tashi ka je ka yi alwala, ka dawo ka fara karatun Yasin ɗin daga farkon sura zuwa kan mubin na shida. Zuwa kan mubin na shida, sai karanta siraɗan lazi, ka tsaya wannan gun, sai karanta siraɗan lazina an'amta alaihim 333, sannan sai karanta Ajib ya aniya ilu Wal jinnu zauba'atu, sai karanta 333. Sai kuma ka karanta ajiya ɗuhai ɗan kai layalin 333. Sannan sai karanta ya ɗashi lamu shashamu 333. Sannan sai karanta ya jaha ya jaha lala ya jaha lada ya jaha laɗaɗilu ya jaha laɗaɗilu 333. Sannan sai karanta ya lamaka fanjalu 333. Sai kuma ka sake yin alwala. Idan ka yi alwala sai ka zo ka sake karatun daga farkon suratul Yasin zuwa mubin na bakwai kenan. Yawwa, sai karanta gairul magdubi alaihim waladdallin 333. Sai karanta ajibiya kashafa ya ilu wal jinnu maimunu 333. Sai karanta ajibiya duhai ɗan ajibiya duhai ɗan failayalin, eh ba ka bane a wurin fani. Ajibiya duhai ɗan failayalin, ajibiya duhai ɗan failayalin, ajibiya duhai ɗan failayalin 333. Sannan sai kuma ka karanta ya ɗashi lamu shashamu 333. Sai kuma karanta ya laka haɗa, ya laka haɗa ɗilu, ya laka haɗa ɗilu 333. Sannan sai karanta ya lamaka fanjalo 333. To shine ƙarshen aikin kenan, ka kammala insha Allahu. To ana so a maimaita aikin ko sau uku ko sau bakwai ko sau biyar. Tukunna ka samu ko rago ko zakaro guda bakwai manya wanda suka shekara ka yanka akan wannan buƙatan kan. To bi iznillahi ta'ala wannan buƙatan kowane iri ne zai biya kamar yankan wuƙa kun fai kono. Insha Allah lallai wannan sirrin babban sirri ne muka fito da shi na Yasin, kar a yi wasa da shi insha Allahu ta'ala. Insha Allah wannan sirrin kar a yi wasa da shi. Lalle kuwa in Allah yadda. To kamar kuma yadda muka yi bayanin sirrin ɗin haka za a yi aikin ɗin. To anan da mu dakata insha Allah, sai Allah sake ba mu iko kuma za mu dawo mu zo muku da wani sirri kuma daban masha Allah.